A wani ɓangare na ƙarfafa faɗi tashin da yanzu haka ake yi na shawo kan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara, ba da jimawa ba ne gwamnatin tarayya ta sanar da kafa wata cibiyar sadarwa ta zamani don karɓar bayanai daga ɗaiɗaikun jama'a don kai ɗokin gaugawa a wannan jiha. A wannan dai shi zaburar da babban mataimaki na musamman ga Gwamna Bello Muhammad kan fasahar sadarwa ta zamani, Muhammad Yahaya Tambura, ga dukufa ga kai rangadin haɗuwa da muhimman masu ruwa da tsaki ga gudanar da ayyukan wannan cibiya. Sun kuwa haɗa da rundunar 'yan sanda ta jiha da ta civil defense da ta kada haɗurra ta ƙasa da ta kashe gobara da kuma ma'aikatar lafiya ta jiha. Muhammad Yahaya Tambura, wanda a hukumance ya gabatar da wannan cibiya ga waɗannan hukumomi tare da tattauna muhimmancinta da rawar da ya kamata kowaccensu ta taka ga tafiyar da ita, ya dai samu tabbacin samun haɗin kai da goyon bayansu don cimma muradi.
So kuma sai muka nemi buƙatar cewa wa'annan sassa dukkaninsu su ba mu wakilansu wa'anda za su yi aiki tare da mu. So idan suka yi aiki tare da mu, ma'ana shine kowannen su idan case ya zo aka kira wani agaji na gaugawa, aka kira aka ce, "Okay, wannan agaji ina buƙatar na wuta ce gobara," to wakilin su na gobara yana nan, shi kuma sai ya reporting ga nearest headquarter ko division ko unit wadda za ta kai wannan agaji.
Babban mataimakin na musamman ga Gwamna Bello Muhammad kan fasahar sadarwa ta zamanin, wanda ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah wannan cibiya za ta yi tasirin da ake buƙata, ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su yi amfani da wannan dama ta kiran lamba 112 a wayar su ta salula kyauta a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Kowace local government kake, kana iya dialing wannan 112 number din. Idan ka yi dialing ɗinta kyauta zaka samu, kuma za a karɓi number kuma a tambaye ka emergency, wannan agajin gaggawa da kake nema.
Muhammad Yahaya Tambura ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya jinjina wa Gwamna Bello Muhammad da ministan sadarwa na ƙasa Dr. Isa Ali Pantami bisa faɗi tashin da suka yi na ganin kafar wannan cibiya a jihar nan. Jamilu Ibrahim Gusau.